Al'umma ku zo yau ga wata cibiya, in muka bi ta to ba mu babu shan wuya. Mubarak M Sani PRK, ku garzaya, dukkan matsaloli na fito.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا حق قدره ومقداره العظيم. Bayan haka, masu kallon mu da sauraron mu, muna yi muku fatan alkhairi da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Da fatan Allah ya karɓi ibadunmu na wannan wata mai albarka. Amin. Har ila yau muna tare da Malam Mubarak wanda yake muku bayanai ko amsa tambayoyi akan al'amuran da suka shafi rayuwarku, kama daga fassarar mafarkai, fassarar tafin hannu, ba da taimako akan larurori kowane iri, taimako akan hanyoyin samun arziki ko ɗaukaka da buɗi da sauransu. Har ila yau malam yakan ba ku shawarwari akan al'amura da suka shafi harkoki na matasa, musamman abin da ya shafi kasuwancin zamani na yanar gizo, abin da ya shafi kuɗaɗe na yanar gizo, abin da ake cewa Bitcoin da sauransu. Malam zai iya ba ku shawara akan gidan da ya kamata ku je ku dinga hulɗa da shi, da irin kamfaninnikan da ya kamata ku dinga siyan coins ɗinsu domin samun ɗaukaka da kuma buɗi har ma da fatahi a cikin al'amuran da kuke buƙata. Kazalika malam yana da gidauniya wadda aka kafa ta domin tallafawa marasa ƙarfi, marayu da gajiyayyu, ta yadda za a taimaka musu, za a ciyar da su, a shayar da su, a ma tufatar da su, da kuma yadda za su kyautata rayuwarsu. Har ila yau akwai fom da malam yake badawa ko ake siyarwa ga waɗanda suke so a nema musu matayen da suka dace ga rayuwarsu ko mazajen da suka dace ga rayuwarsu, matayen kenan. Ta yanda za a samu auratayya mai albarka, auratayya da za ta kawo ɗaukaka da buɗi a cikinta da kuma zuri'a ɗayyiba. Duka idan kuka tuntuɓi malam akan waɗannan lambobin waya ko kuma waɗannan shafukan sada zumunta, insha Allahu malam zai warware muku zare da abawansa. Kamar yadda muka ɗauko bayanai akan aurarraki, wannan ba shi ne karo na farko ba, a'a, tuni ne ko tishi ne akan wanda muka fara. A bidiyon da ya gabata mun yi bayani akan auren gidan ɗaya da auren gidan biyu, bayani ingantacce. A yau da izinin Ubangiji za mu shiga auren gidan uku da ma auren gidan huɗu idan lokaci ya ba mu dama. Idan malam ya shirya, malam bismillah.
To, alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Alhamdulillah, da farko dai kamar yadda kuka sani, wannan ilimi na hisabi, wato astrology a turance, da muke ta bayaninsa, to ya zo a cikin Alƙur'ani mai girma. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala shi yakan ba da umarni lallai lallai a nemi wannan ilimi saboda sanin rayuwarmu da kuma yadda za mu gina rayuwarmu. Shi daman Ƙur'ani ilmantar da mu yake yi, kuma yana faɗakantar da mu, yana wa'azantar da mu, yana kuma gina mana yadda za mu tafi da rayuwa. Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce huwallazi ja'ala shamsa diya'an wal qamara nuran wa qaddarahu manazila lita'lamu adada sinina wal hisab ma khalaqa Allahu zalika illa bil haqqi yufassilu al-ayati liqaumin ya'lamun. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce shi ne wanda yaka wato sanya, yaka sanya hasken rana da wata, kuma ya ƙaddara musu masaukai, su ne manazil guda 23, kuma kowanne yana jujjuyawa a kowace wata da kowace rana. Kuma shi yake ba mu mu samu sa'an lokutan sallah, lokutan sanin lissafin shekara, fitan damuna, shigan damuna, shigan lokacin zafi, fitan zafi, lokutan azumi. Duk da babu waɗannan lissafin na kalanda da ake yi, da tuni muna yin komai cikin duhu da jahilci, wanda ka ga za ka ga damuna ruwa zai zo ya sauka ba tare da ka yi gyaran gidanka ba. Lokacin sallah zai baka sani ba. Dukka wannan abubuwa da ake yi dukka da astrology ne. Saboda haka to haka shi ma aure, muddin za mu dinga yin aure barkatai, baka san wace ce ta dace da kai ba, sai ka ga gabaki ɗaya an je ana samun asarori da kuma matsala, ka ga ana ta rabuwa. Matsalan duk da ake fuskanta kenan, kai ta ga ana ta jin mace-macen aure, matsaloli, wani auren ma ya zo da hau, Wani ka ga ma a lokacin, duk da dai shi wannan ƙaddara ce, amma akwai wanda sai gab da auren ma sai ka ji an ce ya faɗi ya mutu ko ba lafiya. Dukka akwai irin wannan aurarrakin da suke kawo wannan hatsarurrukan. Saboda haka yau za mu yi bayani ne akan auren gidan uku. Wannan kuma aure alhamdulillah malamai sun yi bayani a kansa. Shi ne wannan shi dai aure, auren uku shi ne mafi nahisanci, wato da talauci da kuma samun matsaloli ta ɓangaren ‘yan uwa. Amma fa akwai soyayya tsakanin mata da mijin, shi wannan auren ukun. Amma kuma aure ne wanda yake akwai auren gidan uku sa'idi, akwai muntajiji, akwai nahisi. Ma'ana akwai babban auren uku, shi ne wanda za a gansa a cikinsa ana ma yin kuɗi sosai sosai, ga masu rabo suna yin kuɗi, amma kuma ko da yaushe za ka ga cikin matsaloli da masifu, baya ƙarewa. Ga kuɗin amma ba kwanciyar hankali, ko ka ga wata babban masifa ko wata jinya ta kubto wanda ga shi, ko wata matsala ibtila'i dai, ko da yaushe dai babu kwanciyar hankali a cikin wannan kuɗi. Sannan muntajizansa akan ɗan samu rufin asiri daidai gwargwado ga wasu. Shi ma fa ko da an ce sa'idin ne, sai fa mujtahidi fa da mai addu'a, saboda nahisancin nan bala'i ce. Mu dai gaskiya ko da sa'idin auren uku ne ba ma ba da shawara a yi, ko da an samu maɗalubanci, ko da an samu maɗalubanci kuwa, to ba ma ba da cewa a yi shi. Yawwa, ko kuma wani haɗuwan namba na suna da sauransu, in dai ba musharaka a samu ba na haɗuwan musharakan suna. To saboda haka akwai ƙalubale a ciki. Sannan kuma akwai kar ka kuskura kai auren biyu, wani ya ce ka ƙara auren uku zai zama auren biyar, to za ka jefa kanka cikin bala'i. Yawwa, shi ne bayani. Domin wannan ba ingantaccen bayani ba ne wanda mu muka jarraba shi mu gani. Akwai masu ba da wannan hukuncin. Da Allah malamai a ji tsoron Allah, abun duk da baka gane ba a dinga tambaya. Yau kuma idan za ka ɗora mutane akan abu, ka tabbatar da ka gwada shi, abu ne wanda yake a zahirance. Yawwa, ko da ya zo a ilmancen, abun da ka auna ka ga cewa hukuncinsa baya yi. Kamar mu nan ka ga muna magarib ne, amma kuma hukuncin masharik ya fi ƙarfi ɓangaren aure da burji a nan, ya fi tasiri. Amma akwai abubuwan da magarib ɗin ya fi kyau. To ka ga duk lura da kuma lura da abun da yake wakana shi yake sa ake gane wannan. Amma idan muka ce a'a, ai komi da magarib ɗinmu za mu yi, to za a yi ta samun matsala. To saboda haka sannan auren uku tabbas aure ne wanda yake wato ba mai kyau ba ne. Domin gida ne mai rikice-rikice da yawa tun kafin a yi auren. Sannan kuma bayan an sa ranar auren zuwa a yi auren, da yawa matan wannan gida wato suna samun wato irin mata ne wanda suke bauta ma soyayya. Sai ka ga suna ma mijin halacci da kulawa wanda mijin ba zai iya ƙaro aure ba. In ba an ankarar da shi ba ne, ga masifan talauci. Idan kuma sa'idin ne, ga kuɗin ana samu amma ko da yaushe ana cikin masifu, amma kuma ba zai iya ƙara aure ba. Saboda tunaninsa wani ma in ka ce ya ƙara auren zai dinga cewa ai sai ya yi shawara da matansa. Wani kuma ya ce maka ta fara kuka, wani kuma ya ce kaza, dukka. To duk wannan abubuwan ne kai kuma ba za ka fita a cikin wannan masifan ba, saboda kamar lambar wayanka ne. Idan an buga daidai za a ga daidai. To saboda haka shi kuma ba a cika faɗa ba. Mafi yawancinsa ana zaman lafiya. Kuma akwai soyayya a cikin wannan gida, soyayya mai ƙarfi. Sannan akwai halacci sosai a cikinta. Sannan auren uku akwai cututtuka sosai kala-kala kamar su ciwon ciki, ulcer, abin da ya danganci shafan aljanu da kuma wato irin ko kuma ka ga aljanu sun zo ka ga ka dinga ganin masoyanka a matsayin, sai ka ga masoyinka fa da ka sani ya zo maka a matsayin maƙiyi cikin mafarki. Sai a yi ta haɗa ka faɗa da masoyanka. Kana ganin cewa maƙiyanka ne. Ko kuma a yi ta ce maka ai wane ƙinka, a yi ta dai haɗa ka masoyanka dai sai ka mai da su maƙiyanka a cikin wannan aure. Su kuma maƙiyanka ka mai da su masoyanka. Sannan za a dinga samun wato za a dinga wato mugayen abubuwa na sihiri, wanda za ka dinga ganin maƙiyanka wai suna jifanka ko suna maka wani abubuwa na sihiri, nan ko ba haka ba ne. Ko kuma a kira ka, "Alhaji, muna son kaya. Katan nawa?"
Sai ka zo za ka ba da kaya sai a ce wallahi mun ta kiran wayanka, mun ta jiran ka baka zo ba. Ko mashin ta yi faci ko mota a hanya. Ko kuma a yi ta kiran ka za a sai kaya, network ya ƙi shiga. Allah ya kyauta. Ko kuma a ƙulla wata kwangila ta ƙi tabbata. To duka dai kuma mafi yawanci yaran masu wannan aure za ka samu wasu ma yaran masu kuɗi ake aurowa. Ta zo ta saba da jin daɗi ta shiga cikin masifa. Ta saba da ta ci ta ƙoshi, sai ta zo sai a kwana a wuni ba abin nan. To saboda haka Allah shi kyauta. Sannan kuma akwai wannan mutane a yi hattara da dukiya. Eh, to duk abin da ka tara na dukiyanka kai hattara, in ba haka ba wallahi sai ya lalace. Eh, sannan kuma ko abu jari aka baka sai ya lalace. Kuma komai aka baka kuma sai abin wato ya lalace. Idan mahaifinka mai kuɗi ne ya gaji da ba da jarin. Wani in 'yar 'yan mai kuɗi ka aura a gaji da taimaka mata a gidan saboda an san cewa duk abin da a bata ma za ku cinye. Sai ka ji wani ma har gori ake mai, ya tarike duk abin da matan ta samo shi za a ci. Shi ba zai fita ya nema ba. Kuma alhali ya fitan ne ya nema bai samu ba. To duk dai irin wannan duk abin da ake ciki, amma su masu wannan aure su sukan ɗauka cewa a ƙaddara ce kawai. Eh, wasu sukan ɗauka wannan ai haka ƙaddarar rayuwarsu take. To saboda haka ga mafita. Wannan dai a taƙaice ne a bayanin auren uku. To insha Allahu za mu ƙarike, za mu ci gaba da, akwai lokaci ne na huɗun? To in Allah ya yarda to za mu ƙarike auren huɗu. To shi kuma auren huɗu shi wasu malaman sun ce mu'tajizi ne tsaka-tsaki. Ma'ana wasu kuma sun ce nahisi. To muntajizi abin da ake nufi da tsaka-tsaki shine amma dai an karkata a muntajizin. Eh, shi muntajizi shine abin da yake wanda yake kaso 50% ko 30. Idan ba za ka tara ba, kai dai baka ƙoshi ba, baka yi yunwa ba. Ba yabo ba fallasa. To shi auren huɗu haka yake. To amma wasu malaman sun ce a farkonsa ana yin kuɗi, amma daga baya ana talaucewa, ana ma rabuwa. To shi wannan aure, auren gidan huɗu, kamar yadda wasu malamai suke faɗa a muntajizi ne, wasu kuma malaman suka ce ma nahisi ne kawai. Tunda ba za a yi samu yadda ake so ba, to a aje shi ma a layin nahisai. Yanzu an fi so a samu, musamman yanzu rayuwar nan da ake ciki, yanzu idan aka ce babu harkokin kuɗi yanzu, abubuwa ana buga-buga a ci da ƙyar, ai ba ƙaramin masifa ba ce ga yara. To saboda haka a tabbas ana samu musamman a farko in ji wasu malaman. A daga baya kuma sai ka ga harkokin sun zama sai a hankali, kuma komai ya karye, ka ji mutum an ce ai da yayi kuɗi yanzu babu. Sannan wasu malaman suka ce shi dai auren gidan huɗu aure ne wai bai daga cikin wato aure wanda yake bai daga cikin aure wanda yake wanda suke wanda yake dai ana so a yi shi yanda ya kamata. Eh, sakamakon wai aure ne wanda yake akwai yawan tsegumi. Eh, na abinci kawai ake samu. Ga yawan tsegumi da ake samu saboda mafi tarin auren huɗu yakan zo ka ga matan tana ko 'yar 'yan wani ne ko kuma tana da ɗan rufin asiri sama da mijin. Ko kuma an tara ya ƙare ka ga ita take ɗan riƙe gida. To sai ka ga in 'yar 'yan wani ne sai ka ji ana cewa ai kuɗin babanta ne yake samowa. Ai kuɗin babanta ake ci, sai a tafi can gidanta, gidan iyayenta a ta kai tsegumi. Ai kaza kaza kaza. To shi kuma babban abin da ke kawo a rabu a wannan aure tsegumi. Sannan kuma akwai soyayya mai ƙarfi domin matan za ta iya faɗa da kowa akan mijinta. Eh, ita akan mijinta za ta iya kowa da komai. Amma kuma idan sun kaɗaita za ta yi masa rashin mutunci iri-iri kala-kala. Amma kuma a gaban mutane za ta nuna cewa ba sama da shi. Sannan kuma wani a cikinsu zai dinga nuna ma wani halin ko in kula. Sai ka ga cewa mijin wani ma yana da yawan yawo. To dai mafi tari an ce auren huɗu idan mutum, wasu sun ce ma'aikata na samu da shi. Wasu sun ce kuma a'a, mutumin da yake yawan yawo baya zama waje ɗaya. Yana samun buɗi da auren biyu. Amma fa daga ya dawo ya zauna yin garin da matan take komai zai kulle. To amma ka ga gara dai ka samu natsuwa. Yawwa, ko da ma yawon za ka yi to a dai samu abin da ya dace. Sannan kuma Akwai kyauta, wato kyauta tsakanin ma'auratan za ta dinga yi musu wuya. Ka ga mijin baya kula da matan. Wani akan zo da irin wannan, ka ga kyauta ma yana wahala. Wasu kuma in an yi rashin sa'a ka ga kuma kulan na kan mijin, matan kuma tana da ƙanƙamo. Sai ka ga ana samun rashin ko in kula. Ko kuma idan ana samun kula wannan, sai ga kula na aure, na hakkin aure ba a cika shi da dai sauransu. Wasu kuma malaman suka ce matar za ta dinga yawan yawo, ko namijin ya hana ta ba za ta hana sa ba. Yawan yawo tare da nuna halin ko in kula shi ma ga matan. Wasu akan jarabce su da yawan yawo, imma macen ko namijin. Ko kuma sannan kuma haƙiƙa manyan malamai sun ce shi wannan auren aure ne mumtajizi tsaka-tsakiya, ma'ana ba yabo ba fallasa. Mafi yawan wannan matan wannan aure wato sun fi mazan soyayya ta gaskiya. Mafi tari suna wa mazan soyayya ta gaskiya. Domin kuwa duk irin halin da suka shiga ba za ta bari wato irin wani a ce wani makusancinta ya san ga halin da take ciki da mijinta ba. Ba ta kai tsegumin mijinta. Ka san akwai auren da matan ke kai tsegumin miji. To su wannan takan rufa wa mijinta asiri kuma ba wanda zai san halin da suke ciki, kuma suna bin mijinsu sau da ƙafa. Mafi tari suna bin mijinsu sau da ƙafa. Abin da ya sa za ku ga ƙaddaran kamar muna gaba muna baya, sai mu kawo magana mu dawo kuma mu ɗauko wata maganar da ta karya wannan magana. Ƙaddaran kala-kala ne. A cikin wannan abin da muka faɗa dole wani ƙaddaransa takan zo a haka, wani kuma ba ta zuwa a haka. Wani takan fi abin da muka faɗa, wani ba ta kaiwa, wani kuma takan saɓa daga cikin wani abu da muka faɗa sai ta ɗauko wani abun. Saboda kowanne, saboda akwai wanda kamar yadda muke muku a tafin hannunka za mu gane ƙaddaran rayuwanka ko ɗaukakan da za ka samu ko nasarorinka. To wani a ƙaddaran hannunsa yana da ƙarfin ƙaddara wanda wata hau ɗin ba ta hawansa a rayuwa. Ko kuma sa'an lokacin da aka haife shi yana jariri, irin ko haihuwan asubahi ko haihuwan rana ko haihuwan dare, irin wannan lokutan shi ma duka ka ga da irin wannan. Sannan kuma akwai su suna rufa wa mijinsu asiri. Sannan sukan bi mijinsu sau da ƙafa. Irinsu ne matan da ake bin su wato da wato duk abin da irin matan ne wanda za ka ga duk abin da suka mallaka sukan iya ba mijinsu ya je ya juya jari. Sai dai jarin za ka ga yana narkewa. Sai a ƙara ba shi, suna da kula. Sannan kuma tabbas matan wannan aure suna dagewa da addu'a sosai da tsayuwar dare. Matan jarumai ne. Akwai tsayuwar dare, akwai addu'a. Shi ya sa mafi tari ma wasu malaman su ce matan auren sun fi rufin asiri. To saboda sun fi addu'a. Ko da nahisan aure kaka yi, mafi yawanci wani akan samu mai addu'a yakan fi mara addu'a. Kuma za mu kawo addu'o'i nan gaba wanda yake masu nahisan aure, wanda idan suna aiki da shi za su samu sauƙin rayuwa har su samu kuɗin ƙarin auren. Saboda wani in ba irin wannan addu'an a fito masa da shi ba, gaskiya kuɗin ƙarin auren ma yana wahala. Sannan kuma tabbas sannan kuma akwai munafurci sosai. Sannan lallai akwai munafunci da yawa. Kuma akwai irin kamar a ce irin ‘yan uwan matan, wato za su zo su dinga haɗa munafurci da rigingimu tsakanin matan da miji. Suna haɗa musamman ‘yan uwan mata. Wani kuma yakan zuwa ‘yan uwan miji. Yawwa, yawwa, amma kuma a hakan za ka ga ita cewa tana ƙaunar mijinta. Duk abin da ake faɗa, da raguwan da samun mijinta zai dinga yi da komai da komai, da duk matsalolin da zai dinga biyowa baya, za ka ga ita tana son mijinta. Wasu kuma auren huɗun yakan zo ma da yawan haihuwa. Wasu za ka ga ana samun ‘ya'ya maza sosai a ciki. Wasu kuma ka ga an samu, ya dai danganta da yanayin ƙaddara. Wannan dai shi ne a taƙaice bayani akan auren gidan huɗu. Kuma masu buƙatar Fassarar mafarki za su iya bibiyan mu ko fassarar tafin hannu, da kuma dai masu buƙatar a ci fom da muke ake cikewa na maganan masu son a misali matan da su daɗe ba su yi aure ba ko wanda ma ba su daɗe ba, ana son mijin aure. Wasu suna yi lungun da ba za a zo ne a gansu ba, wasu 'ya'yan masu kuɗi ne, wasu dai makamantan haka, wasu auren ne ya ƙi. To in Allah ya yarda in kin cike fom, saboda akwai mazajen da su ma suke cike fom a nema musu matan da ƙaddaransu zai zo daidai da kuma ɗaukaka. To in Allah ya yarda za mu haɗa cikin yardan Allah, kuma za a ba ku shawarar da ta dace, kuma kar ki damu da wai sai lallai mai kuɗi. In Allah ya kawo mai kuɗin shi kenan, amma ko da talaka ne, in dai an samu wannan haɗuwan yadda ake buƙata, in Allah ya yarda babu makawa za a samu ɗaukaka. Eh, da yardan Allah. Da yawa a gabanku talaka ya taso ya kuɗi, mai kuɗi ya taso ya talauce. Saboda haka ba sai an sa buri ba. Kuma maganan gidauniya dai da ake ta na tallafi marayu da talakawa da ake babbadawa da masu ƙaramin ƙarfi. To in Allah ya yarda ƙofa dai a buɗe take ga duk mai so ya sa nasa gudunmuwa albarkacin wannan wata mai albarka. Kuma ko da wannan wata ta wuce, za mu ci gaba da ba da wannan gidauniya, za ta ci gaba da ba da gudunmuwa game da mutanen da suka dace insha Allah. Da dai sauran kuma masu buƙatar masu ɓangaren 'yan crypto ɗin nan, ɓangaren blockchain da ake fidda muku da shi na kamfanukan da za ku je ku dinga exchanging a ciki na harkokin kasuwancinku, insha Allahu za ku iya bibiyan mu. Za mu gaya muku irin kamfanin da za ku sayi kayansa don samun ɗaukaka a cikinsa. Eh, assalamu alaikum wa rahmatullah.
Takama da ikon Allah. Mubarak Sani TRK.